Barka da zuwa, Allah ya saka da alheri. A wannan gaba zan gayyaci shugabanmu domin sa albarka a wannan taro mai albarka, Sheikh Professor Malam Umar Sani Fagge, domin ya gabatar da jawabinsa. Kan kallon Allah ƙara lafiya, Allah ya jagora, Allah saka da alheri. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Da farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu kuma ya shirye mu kuma ya yi mana muwafaƙa aka kafa wannan makaranta kuma ya dafa mata ya kuma yi mana alfarma muka taru a wannan mahalli wanda muke fatan Allah ya sa yaddarsa da goyon bayansa a cikin wannan taro. To ni ba magana zan yi mai tsawo ba. Magana ta dunkulalliya ita ce, da farko dai ɗalibai da suka gabatar da jawabi, mai larabci ta tashi ta yi larabci, tana cikin yin larabcin sai na dinga ganin tana tuna min Badi'u Zamanil Hamazani. Mai turanci kuma sai ta tuna min George Washington. To, George Washington. Mai Hausa kuma, to sai na rasa wanda zan ce, saboda masu ƙwararrun Hausa ga su nan iri-iri a cikin al'ummar tamu. To ita ma ta kwatanta ƙwararru gwanaye na harshen Hausa. To dukkaninsu sun yi bayani akan muhimmancin ilimi da kuma 'ya mace. Ita mai turanci ta lissafa gudunmawa wanda 'ya mace za ta bayar musamman a ilimin science da kuma kula da lafiya. To a cikin abin da ta faɗa ina da ƙari guda ɗaya ko biyu. Daga cikin abin da mace take da gudunmawa akwai ilimin dermatology. Akwai buƙatar a sami dermatologist a cikin musulmi, shine mata, ilimin wato likitancin fata. Suna da matsala, ya mace a ko'ina jikinta tana samun matsala, in aka ce namiji ne zai duba ta abin baya daɗi. Sannan daga ciki akwai buƙatar ilimin embryology, a sami embryologist a cikin mata, shine ilimin sanin tayi a cikin mahaifiyarsa. Wani shine ɗan ƙarin bayani. Wacce ta yi magana da Hausa ta yi magana a kan iyaye mata, wato shinge ƙiris in ɓarke da kuka, wanda da yake kusa da ni ya tabbatar wato ƙwalla nake. Domin maganar mace wajen ba da gudunmawa, wato Allah ne kaɗai ya san iya muhimmancin abin. Kuma da ta faɗi kalma ta ce duk ran da kaga ɗan adam bai nasara ba, to ba mace tare da shi. Wani haka yake ko a mizanin Allah, wanda duk ba shi da mace mai hankali da za ta dinga ba shi shawara, ƙimarsa a gurin Allah ragaggiya ce, ba wai a duniya ba, ko a Allah. Tana da matuƙar muhimmanci wajen raya ɗan adam, wajen ƙarfafa masa gwiwa, wajen ɗora shi akan manufa. Hulafa na musulunci da aka yi, in sun samu matsaloli Iyayensu mata ne suke ɗora su, sukan ce don haka Allah ya halicce ka namiji, don ka zama da kibari, ka fuskanci ƙalubale kuma ka yi maganinsa. Dole sai ya ɗaura ɗamara, sai ya tunkari wannan kowane irin abu ne kuma sai maganinsa. Saboda haka ni a tsarin rayuwata, duk inda nake tafiya, in na ga mace ta goyo yaro ko ta riƙo wani, sai na yi ƙwalla, kuma sai na yi mata addu'a, kuma ne wa duk ya mace addu'a, saboda uwa ce. Na san gudunmawar uwa da irin yadda take tsayawa tsayin daka ta fuskanci kowane irin ƙalubale kuma ta yi haƙuri saboda ɗanta izan wani abu. To abin da nake jan hankalin mu a yanzu, duk wanda kuka gan shi a yau ya zama shugaban ƙasa ko ya zama gwamna ko minista ko kwamishina ko wani darakta, to mahaifiyarsa ta raine shi ne akan ya zama mutum kawai. Iyaye mata na yanzu nake jan hankali su daina rainon 'ya'yansu don su nemo musu kuɗi. A lura da wannan, kar su raini 'ya'yansu don su nemo musu kuɗi, su raini 'ya'yansu don su mutane. Shi ne za su ba da gudunmawa, za a samu kuɗin, za a samu fiye da shi. Amma suka ba su tarbiyyar su nemo musu kuɗi, to ba mutane ba ne, ba za su ba da gudunmawa a rayuwa ba. Wannan shine saƙon da nake gabatarwa. Ina fatan wannan taro Allah ya sa masa albarka. Duk wanda suke da hannu wajen tafi da wannan makaranta, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka riga mu gidan gaskiya a cikinsu kuma Allah ya gafarta musu. Ina tunawa da Hajiya Jummai Wul, ita ma Allah jaddada mata rahama, tana cikin wanda suka tsaya tsayin daka. Da Malama Fatin Muhammad, Malama Fati, tana cikin wanda suka tsaya tsayin daka wajen wannan al'amari, da kuma duk wanda suka shugabanci makarantar har zuwa yau, Allah ya musu jagora, Allah ya saka musu da alheri. Wanda dai ya zo wannan guri, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya ba mu ladan wannan taruwa kuma ya ba mu ladan raya ilimi. Muna roƙon Allah ya raya makarantar, ya raya masu raya ta, ya sa albarka a cikin wanda suke karatu suka fita, ya sa albarka cikin wanda suke karatun a yanzu, ya sa albarka ga wanda za su zo nan gaba. Wannan ƙasa tamu Allah ya ba ta lafiya, ya ba da zaman lafiya. Wannan damuna Allah ya sa mata albarka, duk haɗarin da yake cikinta Allah ya kau da shi. Abubuwa da suka fara fitowa na ƙwari da suke cinye amfanin gona, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala yi mana magani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalam.
Amma Allah saka da alheri, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara kusaci. A gurguje.